An kashe akalla matasa ƙwaya biyar da gungun 'yan daba suka yi bayan gudanar da taron siyasa da ya gudana a yammacin ranar Talatan nan a jihar Kano. Kamar yadda idan ku yake gane muku, yadda matasan suka yi kukan kura cikin gungu, suka zugi zuga tare da yin lugudan duka da sara da suka akan wani mutum, kamar yadda idan ku yake gane muku, duk da irin yadda ya gudu ya hau kan titin Rescos da ya nufi gidan gwamnati tare da fadawa katafaren asibitin Kano Medical Center domin tsira da rayuwarsa, amma matasan sun bi shi har ciki kamar yadda kuke gani, tare da sassararsa da buga mai makamai har sai da ya ce gagarin kunan. Lamarin da ya faru a ranar Talata nan 5 ga watan 5 na shekarar 2026 a jihar Kano, bayan gudanar da taron rantsar da sabon mataimakin gwamnan jihar Kano, wato Murtala Sule Garo, taron da ya gudana a gidan gwamnatin jihar Kano, wanda ya saɓi allar rantsuwa tare da rantsewa zai gudanar da aiki cikin adalci da kwarewa. Inda bayan wannan ne aka samu waɗannan matasa suka aiwatar da wannan al'amari na kisa, kamar yadda idon ku yake gane muku, wanda aka kashe a wannan wuri da ake kira mai suna Nura. Mahaifansu sun tabbatar da jin zafin abin da aka yi musu na kashe musu ɗansu babu ji babu gani, da sauran mutane hudun da aka kashe, wanda tuna aka kai wasu daga cikinsu makabarta, wato makwancinsu da ke ɗan dolo a yammacin ranar Talatan nan. Suna na Fahad Kabir Mai Tata.